Yadda aka gabatar da sallar Sarkin Gobir kenan ba tare da wato gawarsa ba, wato jana'izar da aka gabatar ta Sarkin Gobir. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, yanayin yadda aka ga cewa ɓarayin daji sun ƙara dawowa kamar yadda aka san su a da can baya. Wanda kuma da ana ganin cewa kamar an samu sauƙin ɓangaren irin waɗannan hare-hare. To amma sai ga shi kuma a wannan karon ta ritsa da Sarkin Gobir akan wannan matsala da ake fuskanta ta tsaro, musamman ma a arewacin Najeriya. Tuni dai Sarkin Musulmi ya ja ragamar wannan sallah da aka gabatar ta marigayi Sarkin Gobir, wa'inda ɓarayin daji suka ɗauka, wanda kuma daga bisani daga baya sai dai aka ji rasuwarsa, wato ma'ana sun kashe shi. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa ya kamata shugabanni a arewa su miƙe tsaye wajen ganin kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta ta matsalar tsaro. Ga dai yadda aka gabatar da sallar Sarkin Gobir a wannan lokaci.
Haɗa kai kenan. Come, my posted.